Shi wanda ya kirkiro da AI, al'adarka ba ta ɗaɗa shi da ƙasa ba, addininka bai dame shi ba ga misali, makomarka ba ta shalle shi ba. Saboda haka sai ya kamata mu yi amfani da wannan makami da wani ya kirkiro domin sauya masa fasali, mu ma ya amfane mu. Da farko dai tukunna, ita wannan ƙirƙirar basira, wato za a iya cewa tamkar ruwa daidai wuya ne maganin maƙi wanka. Ko mutum ya farga ko bai farga ba, za a iya amfani da AI wajen taimaka masa, wato ƙirƙirar basira, kuma za a iya amfani da AI wajen cutar da shi. To sai muka lura cewa wannan abin gashi ya zo ya kawo mana daidai wuya, amma kuma yawancin mutanenmu ba su ma fahimce shi ba kwata-kwata, ba su ma fahimci me AI ba. Saboda haka sai na ga cewa ya dace mu buɗe ko mu ƙirƙiro da wata ƙungiya mai zaman kanta. Na san gwamnati na ƙoƙari, amma kamar harka ce ta tsaro, gwamnati ba za ta iya yin komai da komai ba. Muka kira wannan ƙungiya Amana Inclusive Technology Initiative. Wato wani yunƙuri ne na ganin cewa dukkanin al'umma, birni da karkara, ƙauye, ko ina, sun fahimci me AI, ƙirƙirarren basira, ta yaya za su iya amfani da AI wajen inganta rayuwarsu. Saboda ta ƙunshi bayanai, dataset, kundin bayanai waɗanda gaba ɗaya suke intanet. Ta haddace manhajar karatun zama likita ga misali, kuma ba za ta manta da shi ba. Ta haddace manhajar aikin gona in kana so ka zama baturen gona ga misali. Saboda haka duk abin da kai kake buƙata ka tuna, ko ka je a karantar da kai, ko ka je wani ya sanar da kai, wannan na ciki. An koya ma wannan fasahar yadda za ta fahimci abubuwa, ta gane, ta shaida ka in ta ga kai ne ga misali. Shi yasa wannan kamera yanzu da kuke ɗauka, inda an sa mata facial recognition, wato wani abin da zai taimaka wajen ta fahimci fuska, nan gaba ba sai an sha wahala ba. Kawai da an kunna, in an je an ajiye a layi an sa, in na wuce za a ankarar da kai cewa wane ya wuce. Shi wanda ya kirkiro da AI, al'adarka ba ta ɗaɗa shi da ƙasa ba, addininka bai dame shi ba ga misali, makomarka ba ta shalle shi ba. Saboda haka sai ya kamata mu yi amfani da wannan makami da wani ya kirkiro domin sauya masa fasali, mu ma ya amfane mu. Idan aka ce sai da Turanci za a yi, to mutanen mu gaba ɗaya ba za su amfana ba. Shi yasa muka ce to bari mu ɗauki wannan fasaha mu hausantar da ita, ko kuma mu kanurantar da ita, ko kuma mu fulatantar da ita. Akwai matasanmu da yawa da ba su samu zarafin yin karatun boko ba. Turancin ne ba su da shi, ba wai basirar ba. Shi yasa muka tafi Amana Inclusive Technology Initiative, muka je muka yi horo na kwana 2 da Hausa a Maiduguri. Mun koya musu me AI tukunna na farko, suka fahimta. Na biyu, ta yaya za ka yi amfani da AI wajen inganta sana'arka? In ma kuma baka da aiki, ta yaya za ka shiga ka koyi aiki, ka samu wata ƙwarewa? In ka duba yanzu a Lagos, matasa waɗanda suka san wannan harka ba sa sha'awar su yi aikin albashi ko aikin gwamnati. Da kwamfutar su suke, sai ka ga kawai an turo musu aiki daga wasu ƙasashen, suna yi kuma a biya su da kuɗaɗen ƙasashen waje. Ana amfani da AI ga misali wajen inganta harkar noma, wajen gano cewa bana za a dace ko ba za a dace ba, da yadda tafiyar take wajen yabanya. Wani bai sani ba ya shuka tumatir ko albasa. Juma'a da za ta yi kyau daga Laraba ake ganewa, amma da AI Juma'a da za ta yi kyau tun daga Litinin za ka iya ganewa.